Akwai budget na farko na asali na Lauhil Mahfuz wanda Allah ya rubuta kome da zai faru. To akwai kuma ƙaddara ta me, ta shekara-shekara, wanda kamar budget ake yi a cikin daren Lailatul Qadri. In daren Lailatul Qadri ya zo, Allah zai duba bayinsa. Idan ya duba bayinsa, sai ya dubi irin ayyukansa, wanda ya cancanci a canja mishi wani abu ko a rage mishi wani abu saboda wani aiki da ya yi, to a daren Lailatul Qadri za a yi mishi. Da an rubuta maka shekaran nan za ka samu miliyan 30, sai aka ga kayi kiyamun laili sosai, kayi sadaka da yawa, kayi kyauta da yawa, sai a canja a dikin daren Lailatul Qadr, sai Allah ya ƙara maka, ya ce a rubuta maka 40 a shekara. An gane ai? A'a, da kaza ne, amma an lura ya sha giya can, ya yi zina can, ya yi kaza can, to a canza mishi saboda sabon Allah ya ɗan shiga wahala. Da zai samu miliyan 10, amma a bar shi da rabin miliyan gaba ɗayan shekara, ya ta wahala a rayuwa. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, kuntata masa. To budget na daren Lailatul Qadr kenan. Sannan akwai budget na yini yini. Allah yana duba bayansa saboda dan wani abu da kai, kila a dan maka wani abu, duka akwai shi. Shi yasa na zo da wannan littafi, ba don wai a karanta ba, sai dai in nuna wa ɗalibai yan uwanmu, in kana son ka san abubuwan da ya shafi ƙaddara da hukunci wajen ƙaddara, ku nemi wannan littafin Shifa'ul Alil. A gan shi, hasko shi su gan shi, don in su je su neme shi. Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar wal Hikmati wat Ta'lil. Wanda ya wallafa wannan littafi shine Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, almajiri Ibn Taymiyyah al-Harrani. A malamai da yawa in suna rubutu akan kaddara, babi na kaddara, in sun yi bayani, sun yi bayani, sai su ce maka ka nemi wannan littafi, cewa Ibn al-Qayyim ya zuba ilimi game da kaddara, bai bar ma wani malami da zai zo bayan shi har ya samu wani sabon abun da zai ce a kai ba. Zai gamsar da kai insha Allahu. Idan ka duba content ɗinsa nan, kaɗan daga ciki, za ka ga kaga ya ce babul awwal fi takdiril maqadir qabla khalqi samawati wal ardi. Akwai kaddara da yayi kafin a halicci sama da ƙasa, sammai da ƙasa, kafin a yi halicce su akwai kaddara da aka yi. To wannan kaddara ɗin ya tattauna shi. Babi na biyu ya ce fi takdiri Rabbi tabaraka wa ta'ala shakawatul ibadi wa sa'adatihim wa arzakihim wa ajalihim wa amalihim qabla khalqihim, wa huwa taqdiru thani ba'da taqdiril awwal. Wannan content ɗinsa ne, yana ɗan gaya mana ne mu ji. Sai ya ce wato na biyu shine ƙaddaran Allah tabaraka ta'ala game da zaman mutum ɗan wuta ko ɗan aljanna, da kuma arzikinsa da ajalinsa da kuma aikinsa kafin a halicce shi. Kun ga kamar wannan hadisi da muka karanta kenan, an gane ai. Sannan ya ce babi na uku akwai fi zikiri ihtijaji Adam wa Musa fi zalika wa hukmun Nabi sallallahu alaihi wasallama li Adam salawatullahi wa salamuhu alaihi. Jayayyan da Annabi Musa da Annabi Adamu suka yi akan kaddara, Annabi ya hukunta cewa Annabi Adamu ya fi daidai akan kaddara. Za mu karanta hadisin, yana nan. Sannan ya ce babun rabi, babi na huɗu, ya ce fi zikiri takdiri salis wal janin fi batni ummihi. Ok, wannan shine na wanda muke karanta, hukun wato kaddarar da aka ma mutum yana cikin mahaifiyarsa. To haka za ka gani ga takdirul khamis fi zikiri takdirul rabi Lailatul Qadr, kaddara da take a daren Lailatul Qadr. Sai babu sadis fi takdiril khamis, kaddara ta biyar ita ce yaumi, kowace kaddara yaumi. To in ka bi littafin nan ka karanta shi, to za ka samu warwarewa game da kaddara, domin kaddara Rashin fahimtar don aƙida ce, amma yana da wahala sai ka nutsu. Don akwai wanda suke cewa ai aikin da kake ma tun da ƙaddara ne, to ko an ga kana shan giya ko an ga kana zina, ai ba komai, daman Allah ne ya kaddara. Inda ba Allah ya kaddara kuma yana Allah na da ikon ya hana ka, tunda ya barka ya baka dama ka yi, to ai ba komai. Akwai masu cewa kuma mutum kamar gashi ne akan iska, komai shi an kaddara ne, bai da abin da yake yi na kanshi, duk abin da ka gani yana yi kaddara ne. An gane ai? Shi yasa zaka ga su ce maka ga jabaru, ga jabariya, ga wane ne da sauransu, kadariya, jabariya da sauransu. To duka sai mutane suka yi taɓata. Ga maka'idar ita ce, Allah ya kaddara maka, ku fahimci wannan da kyau, Allah ya kaddara maka ga abin da zai same ka ko ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, amma sai ya umarce ka ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. To wannan abin da za ka yin shi ne na sabab na haɗuwa da wannan ƙaddara ɗin da ya ce za ta same ka. An gane ai? Allah ya ce ƙaddara abu kaza zai same ka, abu kaza zai same ka, amma mara kyau. Sai ce to kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. To wannan ka yi abin da ya hana kan nan, idan ka yi shi, shi zai zama sabab na samuwan wancan abin da ya ƙaddara maka.
Allahu akbar.
Kenan ƙaddaran tana tafiya da me? Da aikin. An gane ai? In ka ki yin aikin, ka ki bin Allah, to ƙaddaran sai ta ɗauke ka zuwa inda ba daidai ba. In kuma ka yi aikin, sai ƙaddaran ta ɗauke ka zuwa inda yake daidai. Shi yasa za mu karanta hadisin yanzu nan, za ka ga an ce akwai kowane mutum yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. To sai Allah ya halicce mu, ya ba mu hankali, ya ba mu shari'a, ya ba mu ƙa'ida. To wanda ya bi Allah, to sai Allah goge wannan gida na wuta, sai a bar mishi na aljanna. Wanda kuma ya saba wa Allah, sai a goge wannan kaddara ta gidan shi ta aljanna, ya ta mummunan aiki, sai a bar mishi na wuta. Ina ta an gane wannan. To in kana son ka gane kaddara, ka dawo kan tauhidi, asalin tauhidi. An gane ai? Wato Allah shi yake komai, kuma Allah ya san da komai kafin ya faru, amma Allah sai ya ce ka yi aiki. Allah zai iya baka aljanna ba ka yi aiki ba, ko? Amma sai ce a'a, ka yi aiki shine sababin ka samu aljanna. Kamar ya kenan? Ya ce shi yake azurta ka, ko ba Allah ke azurtawa ba? Amma ya ce ka je ka yi kasuwa. So in ka zauna a ɗaki ba za ka yi arziki ba. An gane? Yawwa, don ne? Don baka bi sabab ɗin ba. Idan za ka yi tafiya, ka je ka yi juyen baƙin man mota, ka duba tayunka duka lafiyayyo, ka duba komai motanka daidai, ka shiga mota ka kama hanya, sai ka je ka yi hatsari, kaddara. An gane ai? A kana kallon tayanka ta kana tafiya tana rawa, ka ce ba komai, za mu lallaba, sai ka yi accident. To wannan ba kaddara ba ne, me ganganci. An gane? To ka'idar ita ce akwai tauhidi, akwai shari'a. Mun fahimta? Shi shari'a shine al'akazu bil asbabi, shi kuma kaddara shine abin da Allah ya rubuta. Wato in Allah ya rubuta maka za ka yi abu, to cikin ayyukan da ya ce ka yi, a nan ne Allah zai haɗa ka da abin da Allah ya kaddara maka za ka abin nan. Kila an ɗan fahimta. Ba za ka zauna ka ki yin aiki ba, ka ce Allah ya kaddara maka. A'a, ka yi aiki sannan ka haɗu da ƙaddarar. Mun fahimta ai? Shi yasa wani lokaci sai na Umar ya samu wani mutum yana zaune gindin bishiya yana addu'a, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni. Sai na Umar ya ce mishi, kai bawan Allah, kana zaune a gindin bishiya a inuwa kana Allah ya azurta ka, Ya Allah zai azurta ka kana zaune waje ɗaya? Sai ya ce, ya Amirul Muminin, alam takra kitaballah, kai baka karanta littafin Allah ba ne? Allah ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah ne ke azurta ta. To dan na zauna ina noman arziki a nan, menene? Allah ne mai azurtawa. To kaga ya karanta aya amma bai fahimce ta ba. Sai na Umar ya yi dariya, sai ce, ai ita ma dabban sai ta fita kiwo, in sun zuwa ne sai ya fita ya je ya yawo sannan ya samu, ba yana kwance ne a gidansa yake samu ba. To in ka fahimci wannan, to za ka fahimci kaddara. An gane? Ba za ka ki yin sallah ka ce ai dama Allah ya rubuta in ni dan aljanna ne zan shiga aljanna. Ba za ka shiga aljanna ba, don Allah ya ce masu sallah ne za su shiga aljanna. To za ka yi sallah da fatan Allah ya kaddara ka cikin yan aljanna, sai ka shiga aljanna. Ina ta an gane, an dan fahimta ko? To Allah ya shiryar da mu. Amma nemi wannan littafin, Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadar wal Hikmati wat Ta'lil na Ibn Qayyim. Gashi kuma ba mai yawa bane, mujalladi ɗaya ne, bai fi girman Bulugul Maram ba. Ɗaliban ilimi, ka zauna dare ɗaya ka karanta shi, ko kuma ka abin nan, ka samu malami ya karantar da kai, ya yi bayani.